الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، وأسأله توبة والمغفرة إنه هو التواب الرحيم. لي ولوالدي ولأمة المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda da ikonsa da ƙaddarawansa ya maimaita mana daidai wannan lokaci a bayan sallan asubahi a wannan rana ta ranar Asabar, wadda yau muna 15 ga watan 11 miladiya na Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, idan har ya inganta, shekara 2025. A daidai wannan lokaci da muke gabatar da karatu a cikin wannan littafi Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, na babban malami al'allama Sheikh Abi Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi ad-Damashki rahimahullah, wadda yau insha Allahu za mu ci gaba mu ɗora akan inda muka tsaya, kuma yau za mu yi karatu na 182 daidai a wannan lokaci. Sannan kuma har yanzu dai muna cikin kitabul awwal, ma'ana kitabul ma'amurat. Muna ƙarƙashin wannan babi na 49 a cikin wannan kitab ko wannan littafi. Za mu shiga kai sabon babi, babi na 49 insha Allah, shine babu ijra'i ahkamin nasi ala zahiri wa sara'irihim ila Allah ta'ala. Babu ijra'i ahkamin nas ala zahir wa sara'irihim ila Allah ta'ala. Babi ne da zai mana magana game da gudanar da hukunce-hukuncen mutane akan zahiri, akan zahirinsa, wa sara'irihim ila Allah ta'ala, sannan abin da yake ɓoye bai bayyana ba, bai bayyana mana ba, sai mu gudanar da shi, sai mu bashi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ba a ɗora maka ba malam, a ce wai dole sai ka tono abin da mutum yake nufi, wadda mutane a wannan lokaci da dama sun fada. Sai ka ga mutum ya yi wani abu kawai sai ka ji shaidan ya raya ma ka ce haka yake nufi. Wa ya sa ka? Wallahi da kai ɗan da na sani a gaban Allah. Kai abin da aka ɗora ka shine kai amfani da zahiri. Me wane a zahiri? Eh kaza ne, ga dalili, ga ya bayyana, eh ga abin da yayi, shikenan. Amma abin da yake ɓoye, wannan Allahu alam, aiki ne na Allah, ba wanda ya san abin da yake zuciyan wani. Amma sai ka ji mutum ya yanko, ai wane ga abin da yake nufi, ai kaza yake nufi. A'a, ka bari sai ya bayyana ya nuna kazan ne ko ya aikata. Abin da ya aikata shi yake nuna mai abin da ke zuciyarsa, ko ba haka ba ne? To kaga wannan abu kenan na zahiri. To mu musulmai abin da aka ɗora mu mu yi amfani da shi shi da abin da yake zahiri.
Abin da yake ɓoye aikin Allah ne, gaibu ne, ba wanda ya sani sai shi. Mun fahimta ko? Wannan kuma shine zaman lafiyar mu. Shi yasa aka hana gulma, aka hana menene ƙazafi. Zaka iya ganin mutum yayi wani abu ka ce ai ga abin da yayi, to ya kamata idan aka ja ka bincika aka ga ba haka ba ne, shari'a ta yi hukunci a kanka. Ina fata mun fahimta. To wannan babin yana da muhimmanci musamman a wannan lokaci. Shi yasa wani abun tausayi yake bani tausayi da rashin iliminsa da kangarewansa da zindiƙancinsa, kaji yana kai musulmai wuta, kai ka ɗauka shi ne ma mai wutan. Akwai wani fa a cikin zawiyarsa, a cikin ɗariƙarsa, ana ɗaukansa fa shi malami ne, har yana zuwa conference ya je ya kara wannan ɗariƙan da larabci a matsayinsa babba. Amma sai ka ji yana cewa wane na wuta, yana nan ma ana masa azaba yanzu a cikin kabari, wa iyazu billahi. Kaga shi daga cikin ilmul baɗil ɗinsa ma ya san menene ake a cikin kabari kenan. Kaga wannan ai ya halaka, ya shiga aikin da ba nasa ba. Ko da yake dai ai abin mamaki, wai ba a dariya wa motar gawa ko? Kwatsam sai ga mahaifiyarsa da yake ji da ita a duniya, wadda har hoto suke ya watsa a duniya, sai ga ta ta kwanta dama ita ma, an kai ta makabartan kuma. To yanzu kaga sai mu tambaye shi, malam mai leƙo azaban kabari da ni'imarta, yanzu mahaifiyarka a wani hali take ciki? Tambayan da namu masa kenan. Mu a tarbiyyar mu na ahli sunna babu wanda ya isa ya ce mahaifiyarsa tana aljanna ko tana wuta, babu shi. Ka sai ya buɗi baki yake cewa Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta masa, wai yana nan yanzu haka ana masa bulala yana cikin wuta, wa iyazu billahi. Wallahi tallahi duk wanda ya faɗa maka wannan ya shiga aikin Allah, duk wanda ya shiga aikin Allah kuma ya zama arni. Da haka wannan bawan Allah idan bai tuba ba wallahi arni ne. Na fata mun fahimta. Saboda ya ce ya san gaibu, ya san azabar kabari. Manzon Allah ma bai san halin da wani yake ciki ba sai abin da aka gaya masa. Manzon Allah ya je kabari ya faɗi azabar da ake wa wa'yansu guda biyu ta hanyar yadda Allah ya nuna masa, ya masa wahayi. Manzo Allah ya je kabari ya yi wata mata ko wani sallah bayan an binne shi mai sharar masallaci. Allah ya gaya masa, ya ce masa kaburrukan nan da duk duhu ne a cikinsu, amma sallar da kai an musu rahama kuma an haskaka musu kabari. Kaga wannan duk Allah ne ya sanar da shi. To amma yanzu shi wannan saboda kangarewansa ma ya kai kangarewa, ya san me yake faruwa a cikin kabari. Wallahi tallahi ni yanzu idan ka zo ka ce me uwarsa take ciki, wallahi tallahi ban san halin da take ciki ba. Wallahi tallahi ban sani ba. Kuma duk duniya ba wanda ya sani, daga ita sai Allah. Idan ta yi mai kyau, muna masu gazgata maganan Allah da manzo Allah, Allah tana cikin rahama a yanzu. Idan kuma ta yi mummuna, wallahi wannan idan Allah ya ga dama ya azabtar da ita, idan ya ga dama ya yafe mata. Na fata mu fahimta. Amma kai baka isa ka leko abin da aikin Allah ne kawai, wanda annabi ma baya leko wannan, sai dai idan an ɗallaka masa an nuna masa. Kuma wanda kake cewa ɗan wuta ai ka shiga uku ai. Wannan babin yana da muhimmanci. Ina jin bai taɓa ma karo da wannan babin ba, bai ma san wayannan hadisan ba. Amma wallahi da ya san hadisan da za mu karanta, ina tsammanin da ba zai yi magana ba. Na fata mun fahimta. Yawa, mu dai alhamdulillah dukkan sharuɗa da manzon Allah ya faɗa ake shiga aljanna, muna da yaƙini malaminmu ya cika. Ina fata mun fahimta. Kuma muna masa raham, muna nema masa gafara har yau. Wallahi da mun san na aljanna ma yaushe da mu rinka Allah ya gafarta ma, da sai mun shiru, tunda mun san na aljanna. To amma rashin sani ne, duk lokacin da muka yi sallah sai mu ɗaga hannu mu roƙi Allah, mu ce Allah ya gafarta wa malaminmu, Allah ya haskaka kabarinsa. Saboda me? Ba mu san halin da yake ciki ba. Na fata muna fahimta. Saboda aikin Allah ne, mu kuma ba mu isa mu shiga ba.
To shi yasa kullum muke neman gafara. Tun rasuwarsa aka tsaya aka masa sallah. To mu muna da yaƙinin malaminmu ya cika da sharuɗan da ake shiga aljanna. Amma yana aljanna wallahi ba mu sani ba, wallahi ba mu sani ba. Zato ne kawai da kuma gasgata maganar manzon Allah. Ya ce idan mutum ya mutu kaza to kaza kaza kaza. To yin yaƙinin wannan shi zai ba mu daman mun gasgata maganar Annabi Muhammad kenan. Wanda ya mutu da la ilaha illallah, ni ɗin nan da nake magana saida ne ya mutu da la ilaha illallah. Kaga shaida ta farko kenan. Sa'an nan na biyu shaidan shine ya mutu ranan daren Juma'a, ran Juma'a kai sallarsa. Wannan kuma duniya ta saida. Wancan kai idan baka saida ba sai dai ka same ni, ni kuma na ce ma wallahi na saida. Ina fata mu fahimta. Ya mutu da la ilaha illallah. Sa'an nan kuma ya mutu daren Juma'a, kuma ya mutu yana musulmi, kuma ya mutu yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana son Allah. Dan da baya son Allah da manzon Allah ba zai kalmar shahada ba, ko ba ka ba ne? Sa'annan kuma ya mutu a matsayin shahidi, a matsayin rashin lafiya da ya shafi ciwon ciki. Ina ba ta mu fahimta. Kaga duka wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ya faɗa. Na fatan muna ganewa yan uwa musulmai. Kuma duk a rashin lafiyar sannan ba sallar da take wuce shi. A halin rashin lafiyarsa yana gida yana kwance yana sallah, a kwance irin na marasa lafiya. Ashe ya mutu yana mai kenan? Yana musulmi. Na fata mun gane. To amma daɗin abun kamar yadda Bahaushe ya faɗa ya gama, ya ce ba a dariya wa mai motar gawa. Yanzu an fara taɓa masa ne tukunna, sai aka ɗauki mahaifiyarsa. Yanzu dai na san duk wanda dai zo ya yi magana ya yi jahilci da dolanci irin nasa akan mahaifiyarsa, ina jin ba zai ji daɗi ba, ko ba haka ba ne? To amma ni shi yasa kaga wannan maganar ma yana yi, ni ban taɓa ma tsayawa na kalle shi ba, saboda na san bai da wuta bai da aljanna. Yanzu da Allah ba yake yi, da Allah yake yi. Wallahi tallahi ka guji mutum ya bar duniya duk aikin da yake idan ya mutu da musulunci ka ce masa dan wuta. Wallahi idan kai wasa sai ka ganka a wuta, shi yana aljanna. Wallahi haka sunnar Allah take, haka sunnar Allah take. Akwai wanda bai ba taba aikata alkhairin ba, amma niyyar tubarsa da wannan a lokacin da ya zo rasuwa, dab da rasuwansa Allah ya kai shi gidan aljanna. Akwai wanda ya yi aikin kafirci, dandake kan sawa ma yayi da ya mutu, ya ce wa yaransa su dandake shi, su ƙona shi, su ɗebi tokan su je su watsa a ruwa. Aka je aka watsa, sai gashi kuma a gidan aljanna. Na fata mun fahimta. To ina ruwan Allah? Akwai wanda bata taba aikata aikin alkhairi ba, dab da ƙarshen rayuwanta akan kare sai ga ta tsamo tsamo a gidan aljanna. Ga wadda kuma tana aikin alkhairin ba dare ba rana, akan kuliya sai ga ta tsamo tsamo a cikin gidan mene? Aljanna. A cikin wuta. Na fata mun fahimta. To ina ruwan Allah? To matsalan su ba su san tauhidi ba. Shi yasa kaga kullun suke faɗa da tauhidi, saboda ba san me tauhidi ba. Su tauhidin su kawai ilmul baɗil. Wallahi ko shehinka bai isa ya gano ilmul baɗil ba. Mun san wani ƙarya ne kawai, wani ainihin sihiri ne da bokanci kuke wa mutane. Amma duk boka kuma bai isa ya leƙo aikin Allah ba. Na fata mun fahimta, babu shi a duniya. Duk ƙwarewansa da bokanci bai isa ya leƙo aikin Allah ba. Haka duka wani aikin abin da ya shafi bayan mutuwa, wallahi sai dai ka jira Allah da manzansa su baka labari. Amma wallahi kai ba kai saka ba da labari ba, kai ba kai saka ba da labari ba. Yawwa, don haka wannan shirme ne, hauka ne, jahilci ne, wanda na san mabiyar ka ma wallahi ba za su yadda ba, ba za su yadda ba. Kuma yau da mabiyansa suna da sun san me suke yi da tunani, sai su jefa masa wannan tambaya, su ce to ala gafarta malam, akwai wanda ya rasu kace yana nan ana masa bulala, ana masa azaba, to yanzu mahaifiyarka me yake mata? Tambayan kawai da zaka masa kenan.
To ya kamata idan ya isa ya fito ya bayani. Da Allah wannan ƙalubale ne. Da Allah idan ya isa, idan ka isa ka fito ka yi bayani, ka gaya wa duniya abin da mahaifiyarka take ciki. Masoyiyar manzan Allah. Na fata mun fahimta. Tunda ita hijabi ma ba ta sawa. Amma duk ko tsirara take tafiya, wallahi tallahi ba za mu ce mata ina ba, ba za mu ce mata a wuta take ba. Na fata muna ganewa. Wallahi ko tsirara take tafiya, tunda dai ta mutu da sunan musulunci, wallahi ba za mu ce mata tana wuta ba. Amma mun san dai kuskure ne, laifi ne mace ta rinka sa gyale, haramun ne ma. Abinda Qur'ani ya ce shine menene? Hijabi. Ya yi wa nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Babu tsohuwa babu yarinya. Yawwa, wala yubdina zinatahunna. Na fata mun fahimta. Kada su bayyana adansu, an hana. Kaga duk wayannan kurakurai ne. Amma wallahi ba mu isa mu fito mu ce tana wuta ko tana aljanna ba. Kamar yadda har yanzu malamin mu wallahi zato ne kawai. Me yasa muke zaton? Saboda manzon Allah ya faɗa kuma ya cika wannan sharuɗa din. Amma wallahi ba mu isa mu fito mu ce yana aljanna ko yana wuta ba. Na fata mun fahimta yan uwa musulmai. Da haka wannan magana ta jahilci ne. Na ji wa'in suna ƙoƙarin fitowa a midiya suna mai da martani, har su ma sun zame irin yadda ya zame. Kar ka yadda, ahli sunna baya wannan. Yawa, kar ka dan wani ya yi aikin kafirci ya shiga al'amarin Allah, kai kar ka shiga saboda bacin rai. Mun fahimta? Eh, domin idan kai za ku dawo ɗaya kenan ai. Za ku dawo ɗaya. Kai kuma ba haka tarbiyyanka yake ba. Muna ganewa? Yawa, kai ba haka tarbiyyanka yake ba. Tunda shi haka tarbiyyansa yake, to kai ba haka naka yake ba. Kai ba tarbiyyantar da kai haka ba. Yawa, duk wanda ya faɗi, duk laifin da mutum yake a duniya, idan ba ya mutu arne, ya warware kalmar shahadarsa da dalilai da komai ba, wallahi ko aikin kafirci yake yi, idan bai warware ba, ba itikadi ba, ai shi yasa malamai suka raba kashi biyu. Da yake ka san su da jahilci suke hukunci. Shi kansa kafircin biyu ne, akwai asgar akwai akbar. Akwai babban kafirci da shirka, akwai kuma ƙarami. Wadda ƙaramin shirka malamai suka ce baya dawwamar da mutum a wuta, amma babban shirka yana wannan. Akwai dawabi, hanyoyi guda 10 wanda sai an bi wannan hanyar ake tabbatar da mutum ya mutu akan kafirci. Na fata muna fahimta. Mutum zai zo ya maka wani aiki ko ya gaya ba wani magana, amma sai ka je ka same shi, dole sai ka kawar masa da dukkan wani shubuha, ka gamsar da shi, kuma ya gaya maka me yake nufi. Na fata mun fahimta. Tukunna ka masa hukunci. Amma mabiya dan ka tara wawaye a gabanka, ka rinka faɗan maganganu da sunan wakilin Allah da manzansa, dan mai wa'azi wakilin Allah ne, jakada ne. Wa'azi aikin annabawa ne, ko ba haka ba ne? Duk wanda ya ɗauka zai yi to yana wakiltar su ne. To annabawan Allah ba haka suka yi ba. Idan dai musulunci za ka karantar ba haka ba ne. Ko da yake dai sun ce addinin su daban ne. Eh, su ma sun faɗa, manyan sun faɗa. Ka tsaya ka je ka koyi tsarki ma da alola ma, wallahi ya fi maka wannan abubuwa da kake. Yanzu ka duba wani babban kalifan su a garin nan, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illallah, wallahi bai iya alola ba. Ni na ji takaici ma da aka sa ma wai babban kalifa ne fa, wanda shine ogansu kwata-kwata, wanda idan an gan shi ma sai an je har ƙasa an faɗi. Na rantse da Allah bai iya alola ba. Kuma wallahi idan ya mutu da wannan alolan da ya je gaban Allah bai yi alola ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani bawan Allah ya yi alola, sai wani guri bai samu ruwa ba, ya ce irji fa ahsinu wudu'aka, ka koma ka je ka kyautata alolanka, ka koma ka je ka kyautata alolanka.
Me ya kyautatawan? Wallahi malaman hadisi suka ce sakewa zai je yi ba gyarawa ba. Idan kaga ka gyara guri, to kana alolan ne, kafin ka gama alolan sai wani ya ce maka nan bai samu ruwa ba, to sai ka gyara da ruwa. Amma idan har ka bar gurin, wallahi sake alola da kai daga farko. Duk wanda ya zo wanke hannu, tunda duk malamai sun yi tufaki, wanke hannun nan da za ka yi zuwa gwiwan hannu farilla ne, wajibi ne. Idan ka bar shi baka yi alola ba. Kuma idan ka zo wankewa ba wai daga nan ba ne. Idan ka wanke daga nan, wai kai kana gadaran ai a farko, wannan na farkon sunna ne, ko baka yi shi ba wannan bai bata maka alola ba, wannan wankewa na farko din. Amma wannan idan ka bar shi ya bata maka me? To wallahi tallahi wannan babban kalifan sun, shehin sun, wallahi daga nan yake wankewa, kaga nan zuwa nan. Kuma a ka'ida duk malamai suka ce sai ka shigar da gwiwan hannunka ma ciki, gwiwan hannunka ma sai ya shiga wankewa. Kaga yanzu wannan ba a gurin malamai ya koyi alola ba, wallahi ba a gurin malamai ya koyi alola ba. Sa'annan shafan kunne kuma da hannu ɗaya. Ni ban taɓa ganin shafan kunne haka ba, ko kaikayi suke yi masa wai. To wallahi tallahi ba alola yi ba. To ka je tukunna ku koyi alola wallahi, kafin ka rinka kai na wuta ka kai na aljanna aljanna. Ka je ka koyi alola tukunna, mu tabbatar ma addinin ka san ma musuluncin tukunna. Dan ya kamata mutumin da bai san alola ba, ai damu masa zaton kuma bai kake nufin sallah. Idan dai alola baka sani ba, baka iya alola ba, to me kaga sallah kuma? Kaga akwai matsala, ko ba haka ba ne? To Allah ya shiryar da mu. Da haka wannan tarbiya ne mai girman gaske, yan uwa musulmai. Wannan babin zai ba mu ka tafiyar da al'amarin mutane a zahirin abin da ya bayyana maka a fili. Abin da yake ɓoye nasu ba al'amarin ka ba ne, kuma ba wanda ya ce sai ka gano. Shi yasa ma aka ce kar kai wani bincike ka tsawaita wani bincike, ba ruwanka. Mun gane? Ko ka kallafa wa mutum ka ce dole wani abin da yake nufi kenan, ba ruwanka. Ba tarbiya bace ta musulunci. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa in tabu wa aqamus salata, idan suka tuba, ko ta yaya ake tuba? Arne ya tubansa yake? Me alaman tuban arne da Allah? Ya kai shiru, kalman shahada, ko ya yadda da musulunci, shikenan. Abu na biyu kuma ba wa aqamus salata, sa'an nan ya tsaida me? Ya tsaida sallah. Ashe duk wanda yake sallah shikenan, duk shubuhan da yake kanka a kansa, to kai taka tsantsan. Idan aikin kafirci yake ma, kawai ka ce wani aikin kafirci yake, amma shi ba za ka ce masa wani arni ba ne. Ina fata mun fahimta. Mu haka tarbiyyar mu yake. Amma ba zai hana kuma mu ce duk wanda ya aikin kaza arne ba ne. Duk wanda ya ce kaza arne ne, yin kaza arnanci ne, kafirci ne, shirka ne. Me yin kaza idan ya mutu dan wuta ne. Amma wallahi ba za mu duba ba mu ce kai mai singlet kai dan wuta ba ne, wallahi ba za mu, ba aikin mu ba ne. Na fata muna fahimta, ba aikin mu ba ne. Allah ka sa mu dace. Wa atu zakata, Allah ya ce suka ba da zakka, to fa kallu sabilahum, kaji. Ku kauce ku wofanta daga hanyar su. Ma'ana abin da ke sara'il din ake nufi. Mun fahimta? Banda tone tone. Ina sun yi sallah shikenan, sun ba da zakka shikenan, sun faɗi kalmar shahada shikenan, to fa kallu sabilahum. Wannan al'amarin Allah ne kawai, ai ku jibbantar da al'amarinsu zuwa ga Allah, sauran al'amarinsu abin da ke ɓoye. Muna fahimta yan uwa musulmai? Kun ga aya na farko da mala ya kawo cikin suratul Tauba, aya ta 5 kenan. To sai mala ya kawo mana hadisi, hadisi na 398. Wa an ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata fa idza fa'alu dhalik fa'asimu minni dima'ahum Wa amwaluhum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Muttafaqun alai. Wannan hadisi an karbo daga dan Umar, Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da babansa. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi ya ce, umirtu an uqatila nasa, an umurce ni in yi ta yaƙan mutane. Su waye mutanen? Su ne kafirai a nan. Annasu a nan ana nufi me? Kafirai wanda suka bijire wa la ilaha illallah suke shirka. Kar ka ɗauka kowa ne, mun fahimta? Kuma suke cutar da musulunci. Saboda idan ka ɗauki wannan hadisi a zahiri, kenan ba maganan sulhu tsakanin kafirai, kuma ana yi ko? Har suna ba da jizya, wannan duk mun sani, muna karanta babin. Akwai kafiran amana da ake zama da su su yi kafircinsu, wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ma an samu, sai dai idan sun warware mai alkawari, kuma abin da aya ta sauka ma kenan. Illal ladhina ahadtum minal mushrikina thumma lam yankusukum shay'an, ko busu warware muku komai ba, wa lam yuzahiru alaikum, sa'an nan kuma busu yi taimakekeniya wajen yakan ku ba, ko su kan kaga ba za a taba su ba kenan. To amma wannan yan shi'a sai su ce wai wannan hadisin ba hadisi ba ne, wai ana nufin kenan manzo Allah an turo shi ta kashe mutane. A'a, baka je gaban malami ya fassara maka ba ne. Duk ilimin da aka ce kai zaka kirkiro da molan kanka, a'a, mu da sauran mu tukunna, mun fahimta? Ba mu tara wannan ilimin mukan ba, al'amura ya mana yawa, dole duk abin da muka gani mu je gurin malamai su fassara mana magabata. Sharhin wayannan hadisai duk sun riga da sun yi. Mun fahimta ko? Duk inda aka ce kai yaƙi, to Qur'ani ya gaya mana, wa qatilul ladhina yuqatilunakum, haka ne ko? Ku yaƙi wanda suke yaƙan ku. Kaji ayan ta fassara maka. Eh, kuma a ƙarshe ma ce wala ta'tadu, a wajen yaƙan ma kar ku wuce me iyaka. Muna fahimta ƴan uwa? Allah ka sa mu dace. Da haka manzon Allah ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu Allah ilaha illallah, har sai sun saida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, sa'an nan suka saida annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa yuqimu salata, sa'an nan suka tsaida sallah da rukunanta da lokacinta da mustahabbanta da sunnoninta. Mun gane? Wa yu'tuna zakata, sa'an nan suka ba da zakka na wajibi. Kaji wannan na wajibi ne, nan zakka wadda Allah ya ɗora musu, dan ba a raba zakka da sallah. Mun fahimta ko? To wannan shine kaiwa makura wajen yakan mutum. Akai aka takaita, idan ya ba da wannan to shikenan ya kuɓuta daga yaki. Ya kuɓuta daga me? Daga yaki. Ɗan uwa musulmai, mun tabbatar ko? Mun gane wannan hadisi? To shine abu yake cewa na gaba, shi tsai da sallah yana nuna dawwama a kanta, ka zo da sharuɗanta da komai. Mun gane? To idan suka aikata haka, manzon Allah ya ce me? Fa idza fa'alu zalika asamu minni. Idan suka aikata haka to sun kuɓuta daga gare ni. Ai asmu minni dima'ahum. Ka gane? Yawwa, jininsu ya kuɓuta daga gare ni, sun kuɓutar da jininsu daga gare ni. Ina fata mun fahimta, ba zan zubar da jininsu ba. Muna fahimta ko yan uwa? Wa amwaluhum, da dukiyoyinsu, ba mai taba ta illa bi haƙƙil islam, sai dai da haƙƙin mai musulunci. Ka karɓi na wani, a zo a biya. Ka kashe wani bisa kuskure, a karɓa a biya mai diya. Na ba ta mun fahimta. Ka ki cire zakka, a ce dole sai ka cire. Mun fahimci da abun yake ko? A yaƙe ka, shugaba ya ce sai ka biya, ka cire. To ya Allah, ya manzo Allah, to sauran kuma Al'amuransu fa bayan wannan na zahiri, kaga duk wannan aiki ne na zahiri. Mun gane? Kalmar shahada aiki ne na zahiri. Idan ka faɗe ta shikenan, mu daman an ɗora mu mu yi amfani da zahiri ne. Sallah aiki ne na zahiri, idan muka ga kana sallah magana ya ƙare. Ka duba fa mu'amala da shugabanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya ja rayuwarku za ku ga san zuciya a wajen shugabanni. Mafi sharrun su kuma su ne a wani ruwayan wadda kuke la'antanku suke la'antanku, kuke la'antan suke la'antanku. Har manzo Allah ya ce ba za mu musu rotse ba mu jefe su da duwar watsu, ya ce a kar ku yadda, matukan suna tsaye da sallah, matukan suna me? Kaga aikin zahiri kenan. Da haka sallah aiki ne na zahiri, alama ce ta musulunci. Idan ka ga mutum yana sallah to baka isa kuma ka kai shi wuta ba. Mun fahimta ko? Allah ka sa mu dace. Da haka ya ce a suka tsaye da sallah to shikenan. Wannan sukan asamu minni dima'uhum wa amwaluhum. Mun gane ko? Da haka sun tsaye da farilla kenan a nan an hana wannan abun ya hana a yaƙe su. Wannan abun ya hana ya halatta mai dukiyarsu. Illa bi haqqil islam, ai fi ma shara'a Allahu an iqamatul hudud. Sai dai abin da Allah madaukakin sarki ya shar'anta na tsaye da haddi kamar yadda muka faɗa. Amma wa hisabuhum ala Allah, ai fi amri sara'irihim kenan. Al'amarin su da yake ɓoye ba wanda ya ce ka tono, yana ga Allah, shine zai yadda dai da su. Allah ka sa mu gane. Wannan hadisi muttafaqun alai. Hadisi na 399. Wa an Abi Abdullahi Tariq bin Hushaym radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah ta'ala. Rawahu Muslim. Allah ka ji tarbiya da Allah. Kai manzo Allah ya ba mu tarbiya. Allah ya saka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na fata mun fahimta. Wala duka wani al'amari, ɗabi'a da kyakkyawan zamantakewa da zaka rayu da ɗan uwanka lafiya, ka ji daɗin rayuwa, wallahi babu abin da manzon Allah ya rage mana. Sanda ya ba mu ya tarbiyantar da mu kafin ya bar duniya. Wa an Abi Abdullah Tariq bin Hushaym radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda ya ce, kala ya ce sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya kuli yana cewa man qala la ilaha illallah, kaji duk wanda ya ce la ilaha illallah shikenan ya fa gama da kai. Wallahi ya gama da kai. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya me? Ya gama da kai kuma. Wa kafara bima yu'badu min dunillah, kuma ya kafirce wa dukkan abin da ake bauta koma bayan Allah. Kaji ko? Ka kafirce wa abin da ake bauta koma bayan Allah. Shi yasa kaji dakta ya kafirce wa duk abin da ake bauta koma bayan Allah, ya ce iyyaka na'budu, a haka ya mutu. Bai yadda akwai abin bauta bayan Allah ba. Ba za a bauta wa manzon Allah ba, ba za a bauta wa mala'ika ba, na ba ta mun fahimta, ba za a bauta wa shehi ba, ba za a bauta wa waliyi ba, ba za a bauta wa bishiya ba, ba abin da ake bautawa sai wa? Sai Allah. Dan Allah ya kafirce daga dukkan abin da ake bauta koma bayan Allah, ko bai kafirce masa ba? Shikenan ya gama da kai, ya gama da kai. Wa kafara bima yu'badu min dunillah, ya kafirce wa dukkan abin da ake bauta koma bayan Allah. Dan ma ɗin nan na kira ce ta ummu, na fata mun fahimta. To wannan wanda ya haka haruma maluhu wa damuhu, dukiyarsa da jininsa da mutuncinsa, na fata mun fahimta, wannan haramun ne, ya haramta akan kowa, kowaye shi ya haramta. Wa hisabuhu ala Allah ta'ala, sauran hisabinsa abun da yake ɓoye a gare shi Yana ga Allah, shine sara'iruhu kenan. Hisabuhu, sauran al'amarinsa shi zai je ya gani a gaban Allah. Na fata mun fahimta. Kai baka isa ka masa hukunci kuma a sauran ba, matukan yayi wannan. Rawahu Muslim. Kaji tarbiya fa mallam. Allah ka ƙara mana tarbiya. Hadisi na gaba, wa an Abi Ma'abadi, ko haka ne ko? Ma'abadil, wa an Abi Ma'abadin al-Iqdadi bin al-Aswad radiyallahu anhu qal, Allah ya ƙara masa yadda ya ce, qultu, na cewa manzon Allah, qultu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ara'aita, manzon Allah ka ban labari mana, me zaka ce in laqitu rajulan min al-kuffar, yanzu da a ce in haɗu da wani mutum daga cikin kafirai. Da Allah ku saurara wannan hadisi. Manzo Allah ka ban labari me zaka ce a ce yanzu in haɗu da wani mutum daga cikin kafirai. Ya ce me? Faktatalla, sai muka yi yaƙi tsakanina da shi, muka yi buga in buga, muka yi fito na fito, fada raba ihida zandayya, ko yadayya ne ko? Yawwa, akwai wanda ya zo da zandayya ko? Eh, amma nan abin nan yadayya ya sa ko? Yawwa, fadaraba ihda yadayya bisaifi, kawai sai ya sare hannuna guda ɗaya, ya sare min hannuna guda ɗaya. Muna yaƙi ne fa, shi yana matsayin arne, ni ina musulmi, muna yaƙi fi sabilillah. Kawai shikenan, kawai ket sai ya yanke min hannu, ni musulmi. Da ya yanke min hannu, fa ba ya yanke ta gaba ɗaya ta faɗi. Sun malaza minni bi shajaratin, sannan sai ya ɓuya a bayan bishiya kawai. Yana yankewa kawai sai ya ɗan je bayan bishiya. Yana bayan bishiya, ba na juyo zan zo rama ba. Faƙala, ina zuwa kawai sai ya ce aslamtu lillah, na musulunta dan Allah. Bulus kenan. Kun gane tafiyan yan uwa musulmai? Sun malaza minni bi shajaratin, sai ya ɗan bi bayan bishiya yana bullowa, wai a nuna maka ɗan ɓuyan da ya na ɗan wani lokaci ne, bai wuce kawai ya ɗan yi bayan bishiya kafin in zago ta nan. Kawai muna zagowa muna haɗuwa da shi. Faƙala, sai ya ce aslamtu lillah, wallahi na musulunta dan Allah. Kun gane point ɗin? Sai yake cewa a aqtaltuhu ya Rasulullah, dan kashe shi? Ba da an ƙala ha, bayan ya faɗe ta ita mai la ilaha illallah, bayan ya ce la ilaha illallah zan kashe shi? Faƙala, sai ya ce la taqtulhu, kar ka kashe shi. La taqtulhu, ba za ka kashe shi ba. Eh, la taqtulhu, ba za ka kashe shi ba. Kaji to ya ci bulus. Wani ne da ya sha irin wannan karatun ya ce kai, sai ake magana lokacin an nan sha wahala, kai watan dai wahala ma hawa hawa ne ba. Idan ka duba wahalan da aka sha lokacin Obasanjo, ai ba wahala ba ne. Idan ka ko to a wannan lokacin akwai wani, ba zan manta ba, ana magana aka ce a yanzu ai idan wannan fa ya musulunta Obasanjo shikenan, wai kai, amma da ya sha da mu, da ya sha da mu. Eh, to idan ruwan Allah, eh, shi yana ganin ai an sha da mu. To irin wannan kenan, mutum ya yanke maka hannu, ka samu dama a kansa, ka je za ka rama, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. To shi abin da wannan sahabin hankalinsa ya tashi yake wannan tambayi kenan. Ina ba ta mun fahimta. Ya ce fa qultu, sai na ce ya Rasulallah, ya manzo Allah, ka gane fa innahu qata ihda yadayya, ya fa yanke mun hannu, ya fa yanke mun hannu ya Rasulallah. Summa qala zalika ba'da ma qadaha, afa aqtuluhu? Sa'annan san da ya yanke fa tukunna kafin ya faɗa ne, sa'annan daga bayan ya yanke mun kuma sai ya zo ya faɗa, shin ba zan kashe shi ba? Faƙala, manzo Allah ya ce la taqtuluhu, kar ka abun nan ɗinsa, la taqtulhu, kar ka yaƙe shi, kar ka kashe shi. Kai manzo Allah ga wannan fa ya dage, sai ya ce masa kai Fa in qatalahu, idan kuwa ka yaƙe shi ka kashe shi, to fa innahu bi manzilatika qabla an taqtuluhu. To ya dawo kamar ka ne yanzu kai a matsayinka musulmi, gabanin menene ka kashe shi. Mun gane? Gabanin kisan, ai da musulmi ne da kafiri. To yanzu wannan ba ana nuna da ya ce kai ka dawo kamar sa, shi ya dawo kamar ka, ba yana nufin kai ka dawo arne ba, domin kisan kai ba arnanci ba ne. Malamai suka ce wajen kisasi, wajen kisasi, yanzu idan ka sare wa mutum hannu akwai kisasi? Akwai. To shi ma da za ka sare masa sai an maka kisasi, sai an rama masa a musulunci. Kaji me ya jawo da a rama masa wannan kalma ta me? Allahu akbar. Yanzu da Allah wanda ya faɗi wannan kalmar, kana da sauran sharhi a kansa? Kana da shi? Wallahi duk laifin da yake yi sai dai ka ja bakinka ka yi kuma yanzu abin ya wuce ka, kuma tunaninka ya ƙare. Al'amarinsa na ɓoye wanda yana ga Allah kawai, zaman lafiyarka. Na fata mun fahimta. Domin matsalan wannan magana akan wannan ma idan kai wasa Allah zai jarabe ka ƙarshen rayuwarka wallahi. Sai ya ce fa innahu bi manzilatika qabla an taqtulahu, ya ce wa innaka bi manzilatihi, kaji, qabla an yaqula kalimatan lati qalaha. Shi kuma zai dawo, kai da ka koma kamar misalinsa kafin ya faɗe ta, shi kuma zai dawo kamar ka a matsayinka na musulmi. Ma'ana da ka masa haka sai an yi kisasi, sai an rama masa, kai ma sai a cire hannunka, sai a yi me? Sai a cire hannunka. Dan Allah ka ji wannan. Ashe la ilaha illallah ta kau da komai ko? Ta kau da komai. Balantana mutum da iya rayuwarsa akan ta ya rayu. Dan duk wanda bai yarda da la ilaha illallah ba, ba zai sallah ba. Duk wanda bai yarda da la ilaha illallah ba, ba zai yi wa'azin musulunci ba. Na ba ta mun fahimta. Ba zai yi ba. Har ma a ce Imamu kaza ko? Imamu tauhid, imamul masjid, eh? Bayan sallar ma har jagorantar wayansu yake a sallah. Ƙarshe kenan. To wanda bai imani da la ilaha illallah ba zai ba. Mun fahimci wannan yan uwa musulmai? Ko kuma a kawo mana misalin mutumin da ya yarda da la ilaha illallah, ya mutu da kalmar kuma ya zo ya aka masa hukuncin arnanci, kafirci. To Allah shirye da mu. Yau ya kamata duk abin da za mu faɗa dai mu san me za mu faɗa ko? Muttafaqun alai. Yace ma'ana annahu bi manzilatika, malam zai fassara mana. Ai ma'ana abin da manzo Allah yake nufi shine yana kamar matsayinka, ai ma'asumud dammi mahkumun bi islamihi. Mun gane? Ma'ana jininsa ya tsaraita, abin tsara jininsa ne. Kamar yadda kai musulmi dole a tsara jininka. Sa'annan mahkumun bil islam kuma dole a masa hukunci da me? Da me? Da musulunci. Wa ma'ana annaka bi manzilatihi, ma'ana abin da manzo Allah yake cewa kai kuma ka koma kamar kwatankwacin sa kafin ya faɗa, ai mubahu dammi bil qisasi, kaji jini ya halatta ai masa qisasi li warasatihi, daga ainihin menene magadansa. Idan ka kashe shi to za a tattaro magadansa ka biya diya a ba su. Ka duba musulunci dan Allah. La idan ya rama ya shi da kisasi, ya an ba da kisasi, hannu ma yana da kisasin sai. Ko ya kashe shi, idan ya kashe shi kaga kisasi ne na kisan kai. Idan ya yanke masa hannu kaga kisasi ne na me? Na hannu. Na fata mun fahimta. Ko hanci ya cire masa. Wal anfu bil anfi was sinnu bil me bis sinni wal juruhu qisas. Na fata mun fahimta. Yace la annahu bi manzilatihi fil kufri, ba wai ana nufin yana matsayin kafiri ba ne kaji. Da haka mutum idan ya kisan kai ba arne ba ne. Mun gane?
Bare dan san zuciyarka ka zo kana kai wani wuta. A wannan ya saba wa ka'idan musulunci, kuma rashin tarbiyya ne. Wannan da ya karanta karatu a gurin malamai masu tarbiyya ma ba zai fito faɗa ka ba. Yawwa, kuma ku ji tsoron Allah kuma su mai da martani. Kar abu ya ɗebe ka, wani ya je ya kwaso jahilci, kai kuma ka zo ka nuna kai ma jahilin ne, kun zama ɗaya. Yawwa, mahaifiyar wannan mutumi bawan Allah da ta rasu, wallahi ta mutu tana musulma, na fata mu fahimta. Yawwa, ta mutu tana musulma, al'amarinta yana gurin waye? Yana gurin Allah. Wallahi ba mu mu ce tana aljanna ko tana wuta ba. Wannan karatu da za mu gane wannan, ai da mun huta ko? Da mun huta. Sana wannan karatu yana nuna mana ka ce dole sai ka binciko wani abin da ke zuciyar mutum. Saboda irin wannan ne fa aka hana mu, aka ce wala tajassasu fa, kar ku yi bincike. Manzo Allah ce wala tahassasu. Hassas shine bibiyan mutum akan wani abu ma na alkhairi ma an ce kar ka yi. Haka wa'insu malamai suka ce. Tajassus kuma shine abu na sharri, bari sai na yi kaza na kama wani da kaza. Na fata mun fahimta, aka ce kar ka yi. To balantana kuma, to Allah ka sa mu dace. Saboda yanayin lokaci, insha Allah za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allahu subhanahu wata'ala ya yafe mana, ya ba mu ikon gyara. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa malamanmu gaba ɗaya.